Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda kuke sauraro daga bakin Shireh Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da gabata. Yaro Nilu ya zuba ma Sarki Ƙurungu idanu, tabbas akwai abin da yaron ke son ganowa. Yaro ya buɗe baki zai kwarara ihu, amma ya makaro, domin tuni Sarki Ƙurungu ya saɓi karanta wasu kalmomin tsafi. A daidai lokacin da Nilu ke ƙoƙarin yin ihu, sai wani hayaƙi ya fito daga bakin Sarki Ƙurungu ya shiga hancin Nilu, kawai sai bakinsa ya sarƙe ya kasa yin magana. Ko da Nilu ya ji ya kasa magana, sai ya yi ƙoƙarin taɓo ‘'yar uwarsa Sarauniya Damshira domin ya mata nuni da hannu. Amma sai wani haske ya fito daga idanun Sarki Ƙurungu ya shige jikin yaro Nilu, take ya ji ko ɗan yatsa ba zai iya ɗagawa ba, har baki ɗaya aka tafi sujjada. Duk da yaro Nilu zai iya yin sujjada, amma sai ya ƙi. To fa a nan ne fa suka yi ido biyu da Sarki Ƙurungu, sai kunnuwansa suka shiga motsawa, take ya ji bakinsa ya warware, ya taƙarƙare ya kwarara ihu, baki ɗaya mutane suka ɗago daga sujjadan a hargitse. Amma aikin gama ya gama, domin suna dawowa sai suka yi arba da Sarki Ƙurungu, baki ɗayansu suka zaga takubba suka yi kansa suna ƙararrajin fusata, amma sai suka zidda makamansu gami da yi ma Sarki Ƙurungu sujjada baki ɗaya, har da kuwa Sarauniya Damshira da yaro Nilu. Ko da Sarki Ƙurungu ya ga nasarar mallakan birnin Zulhu da jama'ar ƙasan sakamakon mallakar wuƙar kisa, sai ya bushe dariya ya kama yi wa kansa kirari yana cewa: Wane mutum, wane aljani, sai ne Ƙurungu mugun kifi, kada na ganin ka ta kwana da yunwa. Ya kwarara ihu kawai sai ya nufi fada, jama'a suka bi shi. Yana zuwa ya ɗare karagar mulki ya ƙara kecewa dariya sai da ya ta ishe shi, sannan ya haɗe ransa ya ɓata fuska tamkar an aiko mai da saƙon mutuwa. Iyayensa muzurai ya kama yana kallon shugabannin ƙasar Zulhu ɗaya bayan ɗaya, kowa suka haɗa ido da Sarki Ƙurungu sai ya sunkuyar da kansa ƙasa. Sarki Ƙurungu ya fara magana cikin izza da nuna isa ya ce, Ya ku jama'ar ƙasar Zulhu, ku sani lallai a halin yanzu ni ne sarkinku, kuma sam ban zo in mulke ku na dindindin ba, a'a, kawai wata buƙata ce nake son in biya, da zaran buƙatata ta biya kuwa to zan yi bankwana da ku in miƙa ma sarauniyarku wuƙar kisa in yi gaba. Ko da jin haka sai yaro Nilu ya ce, Ya shugabana, wacce buƙata ce kake so mu biya maka? Sarki Ƙurungu ya ce, Ina so ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ku da kuma shauran dakaruna mu yaƙi ƙasar Askandariya har in mallaki budurwa ɗaya daga cikin 'yan matan birnin Askandariya. Ko da jin wannan magana sai yaro Nilu ya taƙarƙare ya kwarara ihu, jikinsa ya ɗau rawa, idanunsa suka juye suka yi jajir, ya ce da Sarki Ƙurungu, Lallai kana so ka zunguro yaƙin duniya, tabbas mata za su rasa mazajensu, iyaye za su rasa 'ya'yansu, abokai za su yi rashin abokansu, lallai za a mai da yara marayu, tabbas ba za mu yi wannan yaƙi ba. Ran Sarki Ƙurungu ya ɓaci, ya yi wuf ya damƙo Nilu ya maka da ƙasa, ya zare wuƙar kisa a cikin gidanta ya ɗora a maƙogwaron Nilu zai ja, sai Sarauniya Damshira ta ce, Dakata ya kai sarki na, lallai ka sani wannan yaro ne ƙarami bai san komai ba a sha'anin mulki. Lallai ba makawa za mu yi wannan yaƙi, tabbas za mu maka biyayya. Ko da Sarki Ƙurungu ya ji kalaman Sarauniya Damshira sai ya saki yaro Nilu, sannan ya ɗaga murya ya ce, Ya ku mazajen ƙasar Zulhu, ku sani wannan yaƙi ba wai za ku tiya ni a banza ba ne. Lallai ku sani in dai na mallaki mace ƙwara ɗaya na Askandariya, to kuma kowa sai ya mallaki mace ɗaya na wannan birni. Ko da mazaje suka ji wannan albishir sai suka ɓarke da murna, inda suka sha alwashin cewa lallai sai sun rusa birnin Askandariya. Sai da aka ɗauki tsawon sati guda ana ta shirin yaƙi, tabbas in ka ga wannan gagarumin shiri da Sarki Ƙurungu da jama'arsa ke yi, ko ba a gaya maka ba, ka san yaƙin duniya za su tunkara. A can birnin Askandariya kuwa Sarki Musnad ne ya tara 'ya'yansa guda bakwai a turakarsa, Yarima Ma'aruf, Yarima Mazruk, Yarima Amsal, Gimbiya Ma'arifa, Gimbiya Amsala, sai Yarima Suban, sai kuma 'yar autarsu Masduƙa, ma'abociyar faɗa da zaki. Bayan sun gaida mahaifinsa ya ce, Ya ku ‘ya'yana, ku sani na tara ku ne domin ina ji mana tsoron fuskantar wani bala'i a wannan amintaccen birni namu.
Yarima Ma'aruf ya ce, "Ya kai abbanmu, shin ka samu wani labari ne dangane da maƙiyanmu mutanen duniya?" Sarki Musnad ya ce, "Tabbas akwai yiwuwar wani gawurtaccen sarki da jama'arsa da kuma taimakon maƙwabtanmu kuma manyan maƙiyanmu za su kawo mana gawurtaccen hari. Lallai suna da burin rushe Askandariya. Tabbas sun ci alwashin mallakan 'yan matanmu ko ta halin ƙaƙa." A tare kuma a lokaci guda, 'ya'yan Sarki Musnad kuma ɗirkokin birnin Askandariya suka miƙe gami da kwarara ihu, wanda sai da baki ɗaya birnin Askandariya da dazukan da ke kewayen birnin suka amsa. Yarima Ma'aruf ya ce, "Ya babanmu, ka kwantar da hankalinka, haƙiƙa rayuwar mutanen birnin Zulhu ta zo ƙarshe. Tabbas ni da ƙanina ina mai rantsuwa da wannan birni sai mun hallaka duk wani mahaluki da ya sa hannunsa aka kawo wannan hari." Sarki Mudas ya ce, "Tabbas ‘ya'yana, na yarda da jarumtarku, amma wannan yaƙi ina so ku ɗibi dakaru na ƙasar nan miliyan 1 ku tafi da su wannan yaƙi." Gimbiya Ma'arifa ta ce, "Ya abbanmu, ka sani sam ba ma so wani daga cikin mutanen wannan ƙasa ya fuskanci yaƙi, domin mun riga mun ɗauki alhakin kare rayuwarsu mu bakwai." Sarki ya ce, "Haka ne, amma a wannan karan dole ne ku fita da mazaje, domin bayan wannan yaƙin to akwai wanda ya dama shi ya shanye." A haka suka bar mahaifinsu suka ɗibi dakaru miliyan 1 suka fice a cikin birnin Askandariya. Tawagar Sarki Ƙurungu ne ke tafe ɗuwu tamkar ya ɗiyo mutanen duniya. Tafiya suke yi ba ƙaƙƙautawa, ba sa da wani buri face su dira a birnin Askandariya. Sai suka iso wani fili mai ɗauke da hanyoyi guda shida, kawai sai suka ji an kwaɗa ihu gami da kururuwa mai razanarwa. Nan fa mazajen fama take dawakai suka ruɗe suka shiga karo da juna, dawakai suka riƙa tutsu suna wurgo jarumai ƙasa. Cik runduna ta tsaya, kwatsam sai aka zabka guda ta yamma, sai ga Yarima Ma'aruf da ƙaninsa da ƙannensa bakwai suna bisa wasu maka-makan toron giwaye. Kowannensu ya yi jugun, ya yi mugun shigan yaƙi cikin kayan yaƙi, kai ka ce su shaiɗanu ne, miyagun makaman da ke hannayensu kuwa to ko aljannu ba sa da irinsu. Lokacin da aka yi gaba da gaba da dakarun Sarki Ƙurungu da kuma Yarima Ma'aruf da ƙannensa, sai aka fara kallon kallo. Sarki Ƙurungu ya fito ya kwarara ihu ya nuna samarin Askandariya da yatsa, ai kafin ya magana tuni Amsarar ta siraro harbi da kibiya, take ta cire mai ɗan yatsa. Tsananin zafi sai da Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu, Amsarar ta fashe da ta ce, "Kai wawan sarki, lallai ka sani ka ɗebo ruwan dafa kanka. Tabbas tun da kuka yi hawa domin ku yaƙi birninmu, to mu kuma sai mun goge tarihinku a doron ƙasa." Sarki Ƙurungu ya fusata fusata mai tsanani, ya yi kuwwa gami da ƙaraji wanda ta sanya dawakai dariya, ya ba da umarni dakaru suka afka wa samarin Askandariya da yaƙi. Ho ho, a gabaki ɗaya sai suka yi ƙaraji gami da kururuwa, suka yi kai ɗauki kan samarin Askandariya tamkar farin annoba. Yarima Ma'aruf ya murmushi ya ce ma ƙannensa, "Ya ku ɗirkokin Askandariya, ku shirya." Baki ɗaya suka auna kwari da bakansu, maƙiya suna haɗa tunkaro su, sai da suka zo dab da dab ya ce, "Harbi, ku kashe maƙiyanku, tirkashi." Tabbas sanin aiki rage wahala, a tare suka shiga sakin kibbau tamkar ruwan sama a sha, ai take mazaje suka rinƙa zubewa ruwar kibiya, ai take mazaje suka rinƙa zubewa ruwa, suka dinga zubewa. Samarin Askandariya kuwa sai ruwan kibiya suke yi musu har ruwan tashi sama suke. Kai, lallai aiki sai da kayan aiki, domin cikin ƙanƙanin lokaci samarin birnin Askandariya sun ruɗe rundunar Sarki Ƙurungu. Can sai Yarima Ma'aruf ya ambaci wasu kalmomi guda huɗu kawai sai samarin Askandariya suka koma suka jira a guri ɗaya, kuma a lokaci guda suka zare wasu tafka-tafkan takubba. Suka kalli juna sai suka yi murmushi, a lokaci guda suka afka wa maƙiya da wani irin yaƙi na daban. Tabbas duk wani jarumi da ya halarci wannan yaƙi sai da ya tsorata da jarumtar samarin birnin Askandariya. Domin Yarima Ma'aruf ya kutsa kai cikin maƙiya, kisa yake yi tamkar yana wasan yara, ɓarna yake yi tamkar ɓarnan iska, duk inda ya sa gaba sai ka ga mazaje na kifewa fili. Nan fa fili ya samu, ho ho, 'yar auta Saduƙa ta zama tamkar 'yar aljana, sai ta kutsa nan ta kutsa can, kuma duk inda ta gifta sai dai ka ga gawawwaki kwance kamar shanya. Yarima Mazruk ya riƙa fasa kawunan mazaje tamkar yana fasa tukunyar ƙasa, nan da nan wani kogin jini ya wanzu, mutuwa ta riƙa karakaina tana ɗaukar masu ƙararrun kwana.
Bala'i ya bala'i, masifa ta samu gindin zama, kawunan mazaje ne kawai ke tashi sama tamkar tsuntsaye. Ana wannan yaƙin ne Sarki Ƙurungu suka yi arangama da Mazrik, dama tsakaninsu da tsakuwa, domin shi ne ya yanke ma Sarki Ƙurungu kunne a wani karon ɓatta da suka yi. Nan fa suka kacame da yaƙi mai tsanani, inda suka riƙa kai wa juna take ƙananan jarumai, inda suka riƙa take ƙananan jarumai. Tabbas Sarki Ƙurungu ya fusata, kuma lallai yana da burin ɗaukan fansa, domin a wannan karon ya jajirce tsakanin shi da Yarima Mazruk, bugi in buga ake yi. Ana cikin wannan baƙin gumurzu ne Mazruk ya shammaci Sarki Ƙurungu, ya lafta masa sara a kafaɗa, jini ya ɗautuwa, ya kwarara ihu, ya kife a ƙasa. Mazruk ya sa a kansa ya ɗaga takobi da niyyar raba Sarki Ƙurungu gida biyu, sai Ƙurungu mugun kifi, kada na ganin ka yake kwana da yunwa. Kawai sai wani yunƙuri da kwancen ya tashi sama, shi kanshi Mazruk abin ya bashi tsoro da mamaki. Ai bai gama shan mamakin ba sai Sarki Ƙurungu ya luma wa Mazruk wuƙa a ciki. Yarima Mazruk ya kwarara ihu, jini ya burɗa. Sarki Ƙurungu ya zaro wuƙan nan ya ɗaga da niyyar ya yanke wuyan Yarima Mazruk. Sai Ma'arifa ta hango abin da ke faruwa, ai tamkar guguwa kamar iska har ta wani tsalle game da tashi sama, ta jira a gaban Sarki Ƙurungu cikin sauri irin na walƙiya, ta riƙe hannunsa. Ta sa takobi ta yanke hannun Sarki Ƙurungu, ta sa ƙafa ta yi ƙwallo da shi, ya yi sama ya faɗa cikin dakarunsa, inda Ma'arifa ta suri Yarima Mazruk ta yi gaba da shi. Mazaje suka yanyame ta tana ɗauke da shi, amma ta afka musu da yaƙi tamkar wutar daji, ta buɗe hanya ta wuce. A daidai lokacin ne dare ya yi duhu ya shiga, aka buga gangar rabuwa. Samarin Askandariya suka janye jikinsu suka shiga cikin daji, inda dakarun Sarki Ƙurungu suka kafa sansani suka fara ɗebe gawawwakin da gawawwakinsu. An haƙiƙance samarin Askandariya sun kashe mazaje sama da miliyan 200. Ko da Damshira ta ga irin ɓarna da kisan da aka yi ma jama'arsu, sai ta fashe da kuka ta ce, "Lallai wannan tsinannen sarki ya jefa mu a cikin bala'i da masifa. Tabbas gobe ba za mu yi wannan yaƙi ba." Diri na jin wannan kalamai na ‘'yar uwarsa ya ce, "Kayya yaya, aikin gama ya riga ya gama, tabbas ya zama dole ne mu yi wannan yaƙi tun da muka fara, domin samarin Askandariya sun tunzura kuma sun fusata, lallai tsakaninmu da su babu sulhu." Yaro Nilu ya ce cewa, "Ya ke yayata, ki sani lallai sun kashe mana mutane, to amma a gurinsu faɗuwa ce." Damshira ta ce, "Me yasa nasararsu za ta zama masu faɗuwa?" Sai suka ji wata ƙasaitacciyar murya na cewa, "Saboda na yi wa Yarima Mazruk raunin da zai yi wuya ya rayu, lallai ki sani wannan a gurin samarin Askandariya faɗuwa ce, domin su bakwan nan babu wani wanda abokin gaba ya taɓa koda kuskurensa da wuƙa, yau gashi ɗaya daga cikinsu yana hanyar zuwa lahira. Tabbas yau ne za su ɗanɗana baƙin cikin da ba su taɓa yi ba." Sannan Sarki Ƙurungu ya dubi Sarauniya Damshira ya ce, "Lallai ke da dakarunki da sauran mayaƙan aljannu da mutane mu shirya tunkarar yaƙin mutuwa, domin komai gobe zai iya faruwa. Yau an yanke min hannu ɗaya, tabbas gobe ma zan iya rasa hannu ɗaya." Kawai sai ya wuce tentinsa, jini ko ta ina na zuba a jikinsa. Kawai sai abin ya ba wa Gimbiya Damshira mamaki kuma ya ba ta dariya, sai ta tuntsire da ta ce, "Shege shege, kazan tsafi, ka ga mutum da rabin mutum, ka ga mutum da rabin mutum, kai ba aljan ba, ka fi aljani lalata, baƙin dare mai ban tsoro, kura mai cefanen almuru, biri da gatari kashe mai gona, tabbas kowa ya da kai zai yi asara, in bai ta dukiya ba to zai yi ta ransa, Ƙurungu mugun kifi, kada na ganin ka ya kwana da yunwa." Ta ɗaga murya ta ce, "Ya ku taron mazaje, lalle kowa ya kwana da shirin yin gaba da gaba da mutuwa." Dakaru suka yi kururuwa suna cewa, "Mai rabon ganin baɗi shi yake gani." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.